Za ku buɗe professional page a Facebook. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan muku bayani yadda za ku buɗe professional page a Facebook. Idan kuna so ku buɗe page wato professionally a Facebook, wannan video ɗin zai taimaka muku sosai. Zan muku daki-daki yadda za ku buɗe wannan page ɗin. Idan yau ne farkon zuwan ku ga wannan channel ɗin nawa, sunana Abdul Yusuf Muhammad, kuma ina koyar da abubuwa da yawa waɗanda za su taimaka wa mutane a social media da sauransu. Saboda haka ku daure ku yi following ɗina, sannan ku yi liking ga wannan video ɗin. Duk mai tambaya zai iya min tambaya a comment section, insha Allah za mu ba shi amsa. Saboda haka mu je zuwa kan wayan mu ku ga yadda ake buɗe page a Facebook.
Yanzu bayan ka shiga Facebook ɗinka, sai ka yi clicking wajen profile ɗinka, gashi nan. Bayan ka danna wajen profile ɗinka, sai ka je za ka ga inda aka sa page a ƙasa, kun gani, sai ka yi clicking. Bayan ka danna kan page, sai ka yi clicking create. Wannan shine page ɗina, Abdul Yusuf Muhammad, za ku iya following ɗina. So idan baka da page ba za ka ga komai a nan ba, amma idan kana da pages to za ka ga page, za ka gan su a nan wajen duk an jera maka su. So zan danna kan create. Bayan ka danna kan create, sai ka danna public page, ba profile page ba, personal profile ba, public page. Bayan ka danna, sai ka danna kan next. Bayan ka zaɓa next, sai ka zaɓa sunan da kake so ka sa wa page ɗinka. Bari zan sa AJY Media. Muna gama video ɗin nan ku yi following ɗina, za mu fara ɗaura sababbin videos a AJY Media. Kun gani, sai na danna next. Sai na zaɓa category, me nake so page ɗina ya dinga kawo muku. So zan zaɓa abin da ya shafi education videos ne. A wajen nan category na da matuƙar amfani sosai. Kun ga wannan, idan ka san kana yin abubuwan da ya shafi irin wanda nake yi da sauransu da koyar da wasu abubuwa, ko kana sawa azukan malamai, da ka sa digital creator as number one. Sannan kar ka manta ka sa educational consultant da kuma media. Wannan shine dai the main thing idan kana yin creating content irin namu kenan. Kai ma content creator ne nake nufi. Amma idan abin da ya shafi motoci kake sayarwa ko kuma properties like estate da sauransu, za ka iya zaɓan property a nan, ko kuma abin da ya shafi music, musician ne kai to. Bayan kun zaɓa wannan, sai ku danna kan shi kenan, ba wani wahala, guda uku za ku iya zaɓa a nan. Guda uku kacal, sai ku sa create. Yanzu page ɗinmu gashi nan yana suna mana creating ɗin shi cikin sauƙi. So you have created your page. What best describe your goals? To yanzu abin da za mu yi a page ɗin nan shi suke buƙata su sani yanzu. So ni page ɗina zai zama create content and connect with fans. Shine abin da page ɗina na yi describing page ɗina akai. Amma idan ka yi page ɗinka, misali kana za ka dinga tallace-tallacen kayayyakin mutane ne da kuma abin da ya shafi ba da charities da other organization, abin da ya shafi companies dai, to sai ka zaɓa. Amma mu dai wannan za mu zaɓa the second one saboda shine zai yi best define my page. So sai in sa continue. Bayan na danna continue, yanzu zan rubuta bio, abin da ya shafi page ɗin, duk wanda ya shigo zai gani ya ce to ga abin da page ɗin nan nawa ya ƙunsa. Shine zan rubuta a yanzu. Za ka iya rubutawa da Hausa, za ka iya rubutawa da Turanci. Ni zan rubuta da Turanci ne. So idan kuka duba kun ga wannan shine about, shine bio ɗin da nake na sa a nan. My general bio kenan, describe what your page is about. So my page is about this. So yanzu sai ina da website, sai na rubuta abin, sai na typing website ɗin da nake shi. In ban da shi sai na bar shi. Idan ina da email, zan iya rubuta email ɗina abduljalil.yusufmuhammad@gmail.com. Sannan zan iya rubuta phone number ɗina idan ina da phone number. In bana buƙatan shi zan bar shi a haka. So yanzu sai na sa location, kun ga location ko, sai na rubuta address ɗina idan kana so ka sa, in ba ka so duk za ka iya barin su. Sai ka sa town ko city, Kaduna ko na sa Abuja, duk ɗaya. So ɗaya ya wadatar. Sai na sa wannan postcode. Idan baka san inda za ka samu postcode ɗinka ba, za ka iya zuwa kan Google ka rubuta misali, sai idan kana misali idan sai ka sa local government ɗinka. Idan kana Kaduna South ne ko Kano South, ban san ya Kano suke wajajen su ba. Kana Rano, za ka iya sa Rano postcode ko unguwan ka sa. Misali idan kana Taraba ne, sai ka sa local government ɗinku na Taraba ko menene, sai ka sa wajen. Kana sa sunan local government ne, sai ka sa postcode. Sannan wannan hours, let people know your location hours. How many hours kake kan page ɗin nan Shin kana available kullum, duk lokacin da mutum ya zo zai same ka? Sai ka sa you are 24 hours. Ka danna wannan, shikenan. Idan kuma ba ka son a nuna wannan, kawai ka danna kan nan "Don't show any hours." Ni ma zan bar shi a "Don't show any hours." Idan kuma specific hours ne, misali kila 2 hours, 3 hours, sai ka rubuta shi, za ka sa Monday zuwa wannan, gashi nan. So very simple. Duk waɗannan abun su ne ya kamata mutum ya cike domin ko da lokacin da za ka fara making money, za a san wannan kai ne, baka da matsala. So ku dage ku ciccike abubuwa da kyau. So wannan abu na gaba, sai mu danna kan next. Sai ka ɗan jira kaɗan, gashi nan. So yanzu customize your page. Your profile picture is one of the first thing that people see, kaza kaza kaza. So yanzu zan nema page ina. Idan misali kai za ka na son ka sa hotonka ne a nan wajen, sai ka sa hotonka. Idan kuma ba hoto kake so ka sa ba, kana so ka sa logo ɗinka. Gani ina da logo, bari na ɗauko logo na na sa. Kamar yadda kuka gani yanzu, gashi na sa logo ɗina, sannan na sa kuma cover logo ko in ce cover page, cover profile ɗina. Wato wannan shine da kuke gani a bayan logo ɗin mutum ko bayan hoton mutum. So kowa sai za ka iya designing wannan. In baka san yadda ake designing ba, zan nuna muku. Ku yi comment ku ce kuna so a nuna muku yadda ake designing ɗin shi, sai na nuna muku insha Allah a Pixel Lab ko a Canva. So yanzu bayan ka gama wannan sa logo ɗinka, the next thing sai ka danna kan next. So kun gani za su ce "Build your page audience, grow AGY Media by inviting your friends to connect with you." Idan kana so ka yi connecting with your friends, sai ka danna kan connect with your friends. Sai ka ta inviting ɗinsu duk wanda kai kana danna kan invite ɗin nan, invite friends ɗin nan, duk friends ɗin da suke kan profile ɗinka ɗin nan duk za su gani, za su ce za su ga an ce ana inviting ɗinsu su zo su yi following page ɗinka. So ni yanzu ina so na yi building wannan page ɗin from scratch. Ku kaɗai nake so ku yi, duk masu kallon video ɗin nan kuma nake so su fara yin, wato su yi following ɗin wannan page ɗin, su ne farko nake so su fara yin following page ɗin nan nawa. So yanzu bayan na gama wannan, ka sa invite, idan kana buƙata sai ka sa, sai ka danna kan next. Sannan kun ga wannan shine suka ce idan kana so ka a dinga turo maka notification akan profile ɗinka, akan normal profile ɗinka, akan wannan page ɗin, to sai ka kunna shi kamar yadda kuka gani, sai ka yi enabling ɗin shi. Sannan idan kana so a dinga tura maka emails about page ɗinka ɗin nan, akan wannan page ɗin naka da marketing da abubuwan da suka shafi email daga Meta products and services, shi ma sai ka bar shi a on. To ni zan bar shi a on gaba ɗaya. So bayan na gama sai na danna kan done. Switching profile. To yanzu za su mun switching sabon page ina da babu komai a cikinta. Insha Allah kafin ma ku yi following za ku ga video na yi uploading. So kun gani za a sa maka "Welcome to your new page. You are now switch out of your profile in and into your page AGY Media," gashi gashi gashi, blah blah. So start to za ka iya rubutawa in kana so. So duk za su fara maka bayani ne, easily switch between in kana so, duk gashi nan dai. To duk abin da kake buƙata gashi nan. Kun gani yanzu ban yi following kowa ba, zan dinga ganin content ɗin da ban yi following ɗinsu ba, duk gasu nan. Waɗannan duk yawanci celebrity content ne, su zan dinga gani a yanzu. So duk ba zan yi following kowa ba yanzu, sai ku ne nake so ku fara yin following ina. Duk wanda ya kalla wannan video ɗin, zan fara uploading sababbin videos nawa zalla insha Allahu a wannan page ɗin, kuma mutane za su dinga samun tutorials da yawa. Duk abin da kuka sani kuna buƙata ku mun dropping a comment, in Allah da duk za ku ga videos a kai, tun daga graphic design ne, video editing ne, content creation ne, social media management ne, kai hatta su coding, programming, duk za ku iya gani a wannan page ɗin insha Allahu, wanda zan yi creating abubuwa da yawa wanda mutane nake so su amfana sosai da shi. So bayan kun yi creating wannan, in Allah ya yarda a videos na gaba duk za mu muku bayani yadda za ku fara wato creating content masu kyau wanda ba za a dinga ko da kun zo monetizing page ɗin naku ko kun zo samun kuɗi a page a hana ku wasu abubuwa. A'a, in Allah ya yarda duk za mu fara muku bayani yadda abubuwan suke. Ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Kada ku manta ku yi liking wannan video ɗin, sannan ku yi sharing. Mutane da yawa suna son su creating page. Hakan zai ba platform ɗin da kuke kallo dama su yaɗa video ɗin ga wajaje daban-daban. Ku yi following, ku yi comment, ku yi sharing. Mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.